Menene tasirin wannan mataki da aka ɗauka na dakatar da wannan cinikayya da naira kai tsaye tsakanin NNPCL da kuma matatar mai ta Dangote?
To, jama'a, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. A gurguje, abinda mai saurare zai fara tambaya shine, shin menene dalilin da yasa NNPC suka dakatar da wannan cinikayya tsakaninsu, suka ce ba za a amfani da naira Najeriya ba, sai dai amfani da dalar Amurka? To, yawanci tambayar har yanzu kai tsaye gwamnati fito ta faɗi ta ce ga dalili ba. Tunda idan za a yi ciniki a Najeriya, za a sarrafa kaya a Najeriya, amma kuma wani ya zo ya ce ma a Najeriya za a yi cinikin amma ba za a yi shi da naira Najeriya ba. So yana ganin wannan hukunci yana buƙatar mahukunta su fito su yi mutane bayani me yasa. Abu na biyu kuma wanda shi talaka kai tsaye zai hasaso shine wannan dangantaka da ke tsakanin NNPC da kamfanin Dangote ta haifar da abubuwa kala biyu.
Me ta haifar kenan, dakta?
Abu na farko, mutane sun fahimci cewa wannan hulɗa da ke tsakanin matatan man Dangote da kamfanin mai na ƙasa yana rage wa man fetur farashi. Ya rage kuma zai yana ci gaba da ragewa. To, idan ka zo ka ce ka daina wannan hulɗar, to so kake ka ce shi man fetur ɗin baka buƙatar ka ci gaba da rage farashin sa? So kake ya ci gaba da hawa, 'yan Najeriya su ci gaba da shan man fetur da tsada? Ko kuwa abu na biyu da ya haifar shine, to yanzu da ka zo ka ce ba ka son a ci gaba da wannan tsarin, to kana so ka ce kana buƙatar Najeriya ta ci gaba da rasa samun daraja kenan, daraja ta ci gaba da faɗuwa.
Yau wato me yasa wannan al'amari na samun sassauci kan shi wadatar man fetur da kuma samun sauƙin farashinsa ya ƙici ya ƙi cinyewa a Najeriya?
Dole ko ka je ko ka so, ba za ka duk inda aka je aka dawo ba za ka cire hannun gwamnati da matsalolin da 'yan Najeriya suka ta shan wahala ba cikin shekara 30 ko sama da haka, wajen shekara 35. Government policy ne. Hukunce-hukunce ko dokokin gwamnati ba sa taimakawa harkokin kasuwancin mai a Najeriya. Domin da komai in ka zo, ita gwamnati ta je ta shiga wani fage da ba nata ba. A san a tattalin arzikin ƙasa an san gwamnati za ta iya shigowa, amma abin da 'yan kasuwa za su iya yi idan gwamnati tana son ta zauna lafiya, to 'yan kasuwa zai kamata ta ƙarfafa gwiwa ta yi su yi waɗannan abin. To daga su kuma aikin da ya ta samu su dokoki da sharaɗa. Duk duniya haka ake yi, shi yasa ƙasashen duniya da suka ci gaba suka ci gaba. Amma idan gwamnati ta zo ta kannan naɗe abu, mu kuma yanzu Najeriya ga matsalar mu wanda ake zargin wannan matsala ita ce ta hana Najeriya ma ci gaba, ta cin hanci da rashawa da alfarma. Wannan cin hanci din da mugu da almubazzaranci da rashawa da waye shi ake zargin ya nannaɗe harkar man fetur a Najeriya. Ina jin shugabannin banki na Central Bank irin su mai martaba sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ya fito ya irin wannan maganganun. Shi kan shi Emefiele ɗinan da ake ta zargin ya yanzu yana kurkuku, shi ma ya fito ya yi maganganu akan haka. Da shauran mutane da yawa sun faɗa cewa matsalar da ke man fetur, a kamfanin man fetur na ƙasa, shi ne ya sa wannan cin hanci da rashawa da rashin aikin yi ya iya shekara 30 da wani abu ba iya fitar da man fetur ɗin da Najeriya suke buƙata. Kuma a haka ake biyan shi kuɗi, ake masa budget, ake tura manyan-manyan kuɗaɗe, shi ko ba iya yin komai. To ya ilahi alamin, in ba Najeriya ba ina ake haka? Dangoten nan ya shigo ba sun fara samun sauƙi, to gashi wancan zargin ya ƙara tabbata.